Muktar, na tsaya nan ne saboda kai.
Na ɗauka da ka tsaya nan gurin za ka aikata abin da kake ta fartawa ne. Saboda idan ka aikata, kaga na tabbata jarumi kenan. Tunda an sha kashe jarumai a duniya saboda soyayyar mace.
Ba wannan dalili ba ne ya sa na tsaya. Na tsaya ne ina so na yi magana da kai don mu fuskanci juna. Shi ya sa na ƙasƙantar da kaina a gare ka don mu yi magana, mu fahimci juna tsakanina da kai. Kaga Hajiya dai tsakani da kai mutum ɗaya za ta aura. Kuma na riga ka neman ta. Da haka ina so ka janye, zan baka ₦5 miliyan don ni in ci gaba da neman ta.
Alhaji kenan, ka yi ƙoƙari. A fa naka tunanin kenan. Amma wani jahilci ne ya sa kai tunanin cewa mutum zai iya sadaukar da soyayyarsa saboda kuɗi, in dai har soyayya gaske ce? Ya kamata ka san cewa a tarihin duniya ba a taɓa samun masoyi ko masoyiya da suka sai da soyayyarsu ta tsakani da Allah saboda kuɗi ba. Ba kuma za a yi wannan abin kunyar a kaina ba. Ka gane ko? Ni da kai duk manema Hajiyayye ne. Allura ce ita a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Kowa ya iya allansa ya wanke shi.
Ya yi kyau, to ina so in tabbatar maka, za ka zo ka san ana ƙwatar soyayya ta kowace hanya. Tarihi ya nuna cewa ana zub da jini don a mallaki mace. Da ni kake zancen.
Don haka na ce zan sanar da kai. Don na faɗa mishi cewa ina da abokin shawara wanda yake kusanci da ni.
Farko abin da nake so da ki, ke matar manya ce, ba matar yara ba ce. Idan kika amince da soyayyar Muktar, ke meye ribar ki a cikin amincewar da kika yi? Shi kuwa idan kika amince da soyayyarsa, shi ya fi ki riba.
Gaskiya ne, ya zo gurina ne don ya samu amincewar soyayyata. Kuma mafi yawancin samarin yanzu da 'yan matan yanzu, kowa ya fi da son ya yi auren jari. Idan ka ga namiji yana bibiyan 'yan masu kuɗi, to akwai dalili.
Very good. Kin san halin samarin yanzu kenan. Abin da nake so da ke, shawara ta shine ki fito fili ki gaya masa kwata-kwata ke ba kya son sa, kar ma ya ƙara zuwa gidanku. Kawai abin da ya dace kenan.
Muktar, na tabbata ranka suka nema. Allah ne ya rufe asiri, da sai dai a kawo min gawarka ko kuma zancen cewar an kashe ka. Ka san halin fa mai kuɗi, duk inda zai yi ya kashe kuɗin shi, ya ƙwaci kanshi, buƙatar shi ta biya, haka zai yi.
Kuma gaskiya Alhaji nan ba shi da imani.
Turo su yi. Kuma wallahi 'yan daban nan ba abin da suka yi hari illa raina. Allah ya tsallaka da ni.
Ka rabu da yarinyar nan in dai har ka tabbatar cewar matan manya ce, ka fita daga hanyarta. Domin in ba haka ba, ranka za su nema, ni kuma kai kaɗai gare ni. Ba zan iya yadda in asalwanta mun kai ba.
Haba umma, ai ni magana hajiye ba magana gudu ko ja da baya. Gaskiya ni ina santa, yanzu ma aka fara. Sannan kuma shi kansa alhajin wallahi ba zan ƙyale shi ba sai na ɗau mataki a kansa. Wannan barazan da suke mun ba ta sa in ji tsoron ci zan ja da baya ba.
Wato ba za ka to Ubangiji Allah ya zama jagora.
Sani yaya. Allah ya kiyaye na gaba.
Yawa, na gode.
Alhaji Badamasi. Wai a yanzu a garin nan har akwai wani talaka kaskantacce da zai hana ka rawar gaban hantsi a garin nan? Wallahi ƙarya yake, bai isa ba.
Allah ya tata. Abin da nake so ka fahimta, yaron ya wuce duk yadda kuke tunani. Yaron ina da taurin zuciya, kuma ina tsoron zai iya yin nasara akan Hajiya.
Kai, ni ma abin da ke ƙona min rai shine kana ta zancen wata yarinya, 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 yarinya. Shin Alhaji, ka tabbata waccan yarinya ta kan matsayin ta wanda ta matanka?
Alhaji Garba kenan. Alhaji Garba, yarinyar nan ka ganta ta kai duk inda ta kai. Matar manyan mutane ce irin mu.
To ni abin da ban fahimta ba, Alhaji Badamasi, kana cewa matar manya. To matar manya me ya kai talaka kaskantacce wurinta? Wannan abu yana bani mamaki. Kenan kana nufin auren jari zai yi kenan?
Ni ma abin da na kasa ba wa kaina amsa kenan. Amma ina nan zan ɗauki mummunan mataki akan wannan yaron. Insha Allah ni zan yi nasara.
Shikenan, haka yayi kyau.
To ni abin da na gani, tun da ya ce da ɗauki mataki akan maganan, to gaggauta ɗauki mataki akan maganan kafin dare ya muna. Ko dai ce Hausa sun ce ƙwace gurba hannun kuturu ba mai wuya ba ne.
Wannan na yarda da wannan shawara ta ka, Alhaji Garba. Allah ya ba mu nasara. Lallai gaskiya sunanta gaskiya. Tsarki ya tabbata ga Allah Ubangijin halittu.
Sannan ku ina yini?
Lafiya.
Ga gida.
Lafiya.
Ni ba na faɗa muku ba? Kun ɗauka ƙarya nake a banza za ku ga ina ta sintiri a wannan hanya. Ai na san abin da na gani. Ai Hajiya mata ce irin tamu ta manyan mutane masu kuɗi. In ka auri mata irin wannan, ka ba ta abinci mai kyau, ta kwanta a waje mai kyau, ta hau mota irin wadda take so.
Ƙwarai kuwa.
Ƙarya kake. Azzalimi. Hajiyayi, kin ga ciwon da yasa 'yan daba suka ji mu?
Yanzu sai da ka sa 'yan daba suka taɓa shi?
Turo su su ɗaure na. Allah ya kiyaye ni. Ba dan haka ba yanzu da kin ji wani zancen daban.
Wallahi Hajiya ƙarya yake. Alhakina ne Allah ya fara kama shi irin wulaƙancin da yake min a gabanki.
Dama wannan mara mutuncin ne yake hana ka rawar gaban hantsi?
Shi ne.
An turo maka 'yan daban. Kaɗan ma suka yi ma. Wallahi da sun kashe ka ba abin da zai faru.
Mara kunya irin ka. Kamar Alhaji Badamasi Rojiya ne kai dan talaka. Ka ci ka taka da shi.
Ƙarfin hanya.
Gidan waye ne?
Kai! Karnukan farauta. Ba ta ku nake ba yanzu. Ta uban gidanku nake, barin gama da shi sannan in dawo kanku. Kai kuma Alhaji, ina so ka san wani abu. Idan dai Hajiya ya ce Yanzu na fara santa, in ka isa karɓa da ita.
Ku tsaya ku dakata. Na fuskanci dukkanin kowanne yana so in bashi zuciyata. Amma saboda tsinannen kishi irin naku, kun kasa karɓuwa a cikin zuciyata. To dan Allah dan Annabi, in dai faɗa ne zai ringa kawo ƙofar gidanmu, kada wanda ya sake zuwa nan wajen. Hasali ma ba wanda ya karɓa a zuciyata. Kun ga tafiyata sai an jima.
A'a, ni na fara zuwa wajen ki ba. Hajiya, ya zaki min haka? Hajiya!
Kaɗan kenan. Daga yanzu mun sa kafar wando ɗaya da kai. Yadda kake so ka ga bayana, na yi maka alƙawarin ni ma sai na ga bayanka.
Ƙarya kake yi.
Wannan ɗan talaka.
Baka isa ba. Alhaji yaya.
Kun ga sharrin yaron nan ko? Kun ga sharrin, kun ga abin da nake faɗa muku ko?
Za mu san kafa wando ɗaya da shi.
Duk laifinka ne.
Mu je Alhaji Garba.
Kun ga sharrin yaron nan ko?
Duk laifinka ne.
Muktar. Lafiya ka wuce na haka ba magana? Me ya faru, me ya same ka?
Kun ban da rashin lafiya ne ai da sauƙi, zan iya samun magani. Amma yanzu fa da gidan su Hajiya nake. Wai take gaya min cewa ni ba irin namijin da ta tsaya tana saurara ba ne, balle har in magana aurenta.
Ka gani ko? To tunda har ta furta maka haka da bakinta, ya kamata ka fita hanyarta. Amma ina maka tsoron karkace ka faɗa fa san maso wani, domin ƙoshin wahala fa kenan. Ya kamata ka cire ta a zuciyarka, ka kuma ba kanka haƙuri, ni dai shawartarka nake yi. Allah ya zaɓa maka wacce tafi alheri.
Ni babban abin da ya fi ɓata mini rai, sharrin da yaron nan ya mini. Na yi ƙirarin zan tura mar 'yan daba don su ja min kunne. Ban yi hakan ba. Na san ya yi hakan ne kawai don ya burge Hajiyayi.
Ka san yaran zamani. Zai yi duk abin da yake so da ya gani burge budurwan da yake so.
Kaga ja'iri har da yanka kanshi.
Kai.
Kawai wai ya zo 'yan daba sun sare shi kawai don Hajiya wai ta ji tausayin shi ta ce shi take so.
To yanzu ne zan tura mar 'yan daba don su koya mar hankali. Zai san ya ja da mai dala a hannunsa.
Kwarai da gaske.
Wannan haka yake.
Ina cikin soyayya ta da Hajiya. Muna zaune lafiya, amma daga zuwansa ya birkita komai.
To Alhaji, ya kamata ka gaggauta ɗaukan mataki. Don in ba haka ba, wallahi in mun tsaya kallon ruwa kwaɗo sai mana kafa.
Haka ne.
Wato kin gane Hajiyi, gaskiya irin abubuwan nan da suke faruwa a gate ɗin gidanmu gaskiya sun fara isa ta wallahi. Abun nan fa ya zama kamar mahaukata ma, mutane sun zama kamar mahaukata, kullum faɗa a junansu a kanki.
Albishirinka. Ni kaina abubuwan da suke yi ya fara isata. Na faɗa ma kowannen daga cikinsu kada na ƙara ganin kowa ya tako ƙofar gidanmu. Tunda abin nasu ka san me? Wai ya kai fa ga 'yan daba. Wai Alhaji Badamasi ya tura Muktar 'yan daba an sare shi a hannu. Amma shi fa ya ƙaryata hakan, ba shi ya aikata ba.
Ƙwarai kuwa. Biri ya kama da mutum, babu abin da Alhaji Badamasi ba zai iya yi a kanki a kan Muktar ba. Komai zai iya yi Muktar a kan san da yake miki. Saboda haka kawai gwamma da kika gaya musu su daina zuwa, kin yi kyan kai kawai ya fi.